Dalilin da yasa idan aka yi gyaran ƙafa a ƙasashenmu wutan traction yake nunawa kuma baya ɗaukewa suna da yawa. Bari na faɗa muku wasu daga cikin dalilan. Na ɗaya shine, a duk lokacin da aka ɗaga ƙafan mota, in dai bata akan balance, to za ta yi losing abin da ake kira da SAS calibration, steering angle sensor calibration. Wasu motocin automatically idan aka sauke su bayan an gama aiki, in aka yi tafiya da su na abin da bai wuce 40 to 50 km per hour ba, aka ɗan yi tafiyan nan kamar na minti 4 ko 5, wutan yana ɗaukewa automatic, za ta yi calibration da kanta. Wasu motocin kuma ba su yi, dole sai an sa kwamfuta an yi calibration nasu, suna da yawa. Wasu kuma akwai yadda ake calibrating nasu manual, ba sai an sa kwamfuta ba. Kamar yadda na nuna muku ɗin nan, za ka juya steering ka ƙure shi a gefen dama, in ka juya ka ƙure shi a gefen hagu, in ka dawo da shi center, wutan zai ɗauke automatic idan babu wani matsala kenan. Idan kuma aka samu matsala, wannan igiyan na sensor na jikin ƙafa ya tsinke, to shi ma zai sa wutan traction light ya nuna da wutan ABS. Ko kuma idan akwai datti a cikin haƙorin sensor ɗin da ke jikin ƙafan nan, shi ma zai sa wutan traction light ya nuna. To menene traction system? Idan aka ce traction system, wani tsari ne da aka yi wanda yake taimaka ma mota wurin gano yanayin yadda ƙafafuwan mota suka riƙe ƙasa, ma'ana yadda taya ta riƙe ƙasa, ta yadda wani ƙafa ba zai fi wani ƙafa gudu ba. Kusan idan ana tafiya da mota ko mashin, in dai ƙafa ɗaya ta fi ƙafa ɗaya gudu, to yana iya zamewa ya faɗi. An yi wannan system ɗin ne musamman don ya taimaka ma mutane irin wurin sauka a gangara, ko a hanyar da ke da duwatsu, ko a hanya mai irin wurin laka haka, ko a wurin ƙanƙara, ko dai wurin da mota za ta iya zamewa. Wannan system ɗin yana taimaka ma mota ya daidaita yanayin tafiyan ƙafafuwan duka guda huɗu daidai, wani ƙafa ba zai wuce wani ƙafa ba. Ko da ka taka totur sosai, babu ƙafan da za ta fi wata gudu. Duk inda ya gano cewa ƙafa ɗaya za ta fi wata ƙafa gudu, automatically shi zai aika da birki ya riƙe a wannan ƙafan, ko kuma wuta ya daina zuwa ta wannan ɓangaren. Shi wannan tsarin yana amfani da abubuwa da yawa a jikin mota, wanda da su yake amfani yake taimakawa don daidaita yanayin tafiyan mota. Yana amfani da abin da muke kira da steering angle sensor, sannan kuma yana amfani da wannan sensor na ABS, sannan yana amfani da ABS karan kanshi. Yana amfani da wannan sensor ne wurin gano yanayin tafiyan kowane ƙafa, duka ƙafafuwan mota. In ya gane cewa wata ƙafa za ta fi wata ƙafa gudu, za a daidaita ma wannan ƙafan yanayin tafiyanta. Za a hana ƙarfin inji ko kuma ƙarfin yanayin yadda motan take motsi ya je wannan ƙafan, ko kuma automatically ma a ɗan taka birki a ƙafan, automatically ƙafan ya dawo daidai. Ire-iren wa'annan motocin, duk motan da ka tana amfani da traction light, in dai system ɗin yana aiki lafiya lau, yakan taimaka ma mota duk yanayin yadda kake tafiya, tayan mota ba za ta zame ba, za ta tafi daidai daidai. Shi yasa idan ka ga traction light ya nuna a jikin dashboard ɗinka, in dai har kana son ka yi tafiya mai kyau, maybe a lokacin ruwa ko lokacin sulɓi ko lokacin wani abu dai da kana hanyar dai da bata da kyau, motan ka ta tafi daidai ba tare da ta zame maka ba, to yana da kyau ka kai ta a duba maka me ya kawo wannan matsalan. Wani lokaci kwamfuta ne kawai za a sa a yi resetting na system ɗin, a yi calibrating nashi, ya dawo lafiya lau. Wani lokaci juya steering ka kawai za ka yi, ka ƙure shi ya je nan gefen ya dawo nan gefen, ta yi aiki lafiya lau. Wani lokaci kuma maybe akwai inda waya ya tsinke, ko ABS ya samu matsala, ko ABS ya yi datti, duka suna kawo irin wannan abun. Zan yi ƙarin tsokaci akan wannan bayanin na traction system saboda bayanin yana da faɗi sosai. Akwai abubuwa da yawa wanda suke da alaƙa da wannan traction system ɗin, wanda in mutum yana so ya fahimce su, dole sai ya bi su mataki mataki mataki, kamar yadda na fara faɗa muku, tun daga steering angle sensor har zuwa ESP. Abin da ake kira da ESP, wannan electronic stability program, shine tsarin da yake kula da duk yanayin yadda mota take motsi, da kuma yanayin yadda taya take tafiya, da yanayin yadda taya ta kama ƙasa, wanda Shi tsarin tsaro ne da ke taimakawa direba ya kiyaye mota daga zamewa ko turawa gefe ta hanyar amfani da ABS da traction control. Yadda shi wannan ESP yake aiki shine yana amfani da sensor daban-daban a jikin mota, tun daga wheel sensor na ABS, steering angle sensor, yana gaya wa ECU, ma'ana brain box, matsayin yadda direba yake juya steering shi, da kuma abin da ake kira da yaw rate sensor da lateral acceleration sensor, suna gaya wa ECU na jikin mota yanayin yadda karkacewar mota yake, tana daidai ne ko a karkace take. Idan direba ya juya zuwa hagu amma motar tana zamewa kai tsaye, maybe tana yin gefen dama ko kuma tana nuna ma brain box cewa motan dama take ƙoƙarin wucewa, shi wannan tsarin na ESP zai taimaka wa taya ɗaya ko biyu don tilastawa motar ta dawo cikin hayyacinta ko kuma ta dawo akan hanya daidai. Idan mota ta fara abin da ake ce ma oversteer, wa ma'ana motar ta fara fisgewa daga gefe ko tana ƙoƙarin gocewa daga gefe, shi wannan tsarin na ESP zai taimaka wa tayoyi gefe ɗaya don daidaita jikin motar. Shi wannan tsarin a straight yana da alaƙa da throttle cut out, yana rage ma throttle ɗin da kake takawa. Idan ka taka shi ya wuce wuri, shi da kanshi zai dakatar da yanayin da throttle ɗin yake aiki, ya hana taya juyawa yanayin yadda kake takawa, saboda kada motar ta ƙwace ta shiga inda ba daidai ba. Duk ire-iren wa'annan tsarin an yi su ne don me? Don taimaka ma mutum maybe idan yana tafiya a lokacin da ake ruwa ko hanya mai duwar watsu ko cikin ƙanƙara ko hanya mai lanƙwashe-lanƙwashe wanda kake juyawa haka. Duka an yi su ne me? Don taimaka wa mota ta daidaita, kada ta ƙwace daga hannun direba a yayin da yake aiki. So traction control yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka ga wutan traction ya nuna a dashboard ɗinka, yana da kyau ka garzaya wurin mai kwamfuta don a duba maka a ga menene ya sa wannan traction light ɗin ya nuna. Kar ku manta, duk wanda bai subscribing a cikin YouTube channel ɗin ba, a mana subscribing, a mana liking, a yi share, a yi commenting, don YouTube ma su gane cewa fa mu ma muna saka bidiyoyinmu, ta yadda za su ci gaba da watsa mana shi kamar yadda TikTok ya shiga duniya, YouTube namu shi ma ya shiga duniya. Da yawa suna ganin wannan wutan a dashboard ɗin motansu, amma ba su san wannan wutan me yake nufi ba. Wannan shine traction control light ko kuma traction light. Menene traction control system ko kuma menene traction light? Shi traction control system wani safety system ne da aka yi ma mota. Shi wannan system ɗin yana taimaka ma mota gurin hana ta zamewa a yayin da mutum yake tafiya, musamman a lokacin santsi ko lokacin ruwa ko lokacin ka shiga inda yake da taɓo ko duwatsu ko ƙanƙara da dai sauransu, duk abin da dai zai iya sa mota ta zame har ta karkace ta iya juyawa a yayin da mutum yake tafiya. Shi wannan TCS, traction control system, an yi shi ne don ya taimaka ma mota don ya hana taya zamewa. Maybe kana cikin tafiya ka taka totur da ƙarfi, taka totur nan da kai da ƙarfi zai iya sa mota ta zame ko ta juya yayin da kake tafiya. To shi wannan tsarin na traction system shine zai taimaka wa mota ya hana ta ta zame, ta tafi daidai da yadda ka taka totur, ya kasance kowane taya yana tafiya daidai da kowane taya ne ba tare da wani tayan ya fi wani tayan tafiya ba, musamman a hanya mai santsi ko lokacin taya ya rasa grip, maybe taya ya fara lalacewa. Yana aiki tare da ABS, wato anti-lock brake system, domin ya tabbatar da tayoyi suna juyawa daidai ba tare da suna zamewa ba. So a taƙaice, tsarin traction yana amfani ne da ABS sensor da ke jikin ƙafa. Yadda traction light yake aiki, na ɗaya yana da sensor. Mota tana da wheel speed sensor wanda yake a jikin kowane ƙafa, musamman in ka ga wancan ƙafan yanzu ga waya can a jiki na sensor wanda muke kira da ABS sensor. To kowane ƙafa yana da shi. To traction light control system yana amfani da wa'annan sensor ne don gane yadda taya take juyawa, don tabbatar da cewa duka tayoyin suna juyawa daidai daidai.
Idan wani taya ya fara zamewa, ya yi saurin juyawa fiye da saura, ECU tana ganowa ne nan take ta amfani da wannan sensor ɗin. Yana iya rage ƙarfin inji don kada a samu matsala. Yana iya taka birki da kansa a taya da take zamewa domin dawo da daidaituwan taya, ko da ko wanda yake tuƙa motan bai taka birki ba. Shi wannan system ɗin yana iya tura power na birki a jikin zuwa wani wannan tayan da take ƙoƙarin zamewa. Abin da ya sa aka yi wannan system ɗin shine don mota ta yi tafiya cikin kwanciyar hankali, wanda yake tuƙi ya samu cikin natsuwa ba tare da an samu wani matsala na zamewa ko wani abu ba. Shi yasa yana da kyau idan ka ga wannan wutan ya nuna maka a dashboard, ka tada mota bai ɗauke ba, to yana da kyau ka nema electrician wanda yake da kwamfuta a duba a ga menene ya kawo haka, a magance matsalar. Saboda nunawan wutan yana nuna cewa akwai matsala ne, wanda hakan zai iya sa tsarin ba zai yi aiki yadda ake buƙata ba. Abubuwan da za su iya haifar da wannan wutan ya nuna a dashboard ba tare da ya ɗauke ba sun haɗa da matsala na wannan sensor na jikin ƙafa wanda na nuna muku. Duka ƙafafuwa huɗu na mota suna da sensor. Kowane ƙafa idan sensor ya tsinke ko aka samu wani abu akasi a jikin ƙafa, zai iya sawa ya sa wannan wutan ya nuna ba tare da ya ɗauke ba. Sannan kuma akwai matsala na ABS. Idan matsalar ABS ya samu matsala, wutan ABS ya nuna a dashboard, to shi ma fa wannan wutan zai nuna, ba zai ɗauke ba. Sannan kuma akwai matsalan na steering angle sensor. Shi ma idan ya samu matsala, wutan nan zai nuna, ba zai ɗauke ba. Haka kuma akwai motocin da suke da switch da ake kunna wannan abun da kashewa. So idan an kashe wannan abun, to zai nuna wuta, yana nuna cewa mota ba ta cikin wannan tsarin, an kashe wannan tsarin, ba ta amfani da shi. Haka kuma idan mota ta yi losing nan abin da ake ce ma steering angle sensor control, idan calibration ɗin shi ya samu matsala, shi ma yana sa wannan wutan ya nuna a dashboard. Me yake kawo ya samu matsala? Idan mota ta kasance a karkace, ko kuma mota ta kasance kamar yadda muka kwanci tayoyin motar nan yanzu, a ɗaga mota a kwance tayoyinta, to idan an sauke motan, wannan tsari na steering angle sensor zai sauka. Dole sai an yi calibration nashi. Ake calibration nashi? Kafin a yi calibration na wannan TCS system, yana da kyau a tabbatar da cewa duka sensor huɗu suna a tsaftace, babu datti a jikinsu, sannan kuma babu wanda waya ta tsinke a jiki. Yawancin motoci sai an sa diagnosis scanner, irin wa'annan mashin ɗin, sai an sa su sannan ne za a iya calibrating na steering angle sensor system. Amma akwai wasu motocin da ko ba da scanner ba za ka iya calibration na wannan system ɗin. Ya ake yi? Yadda ake yi shine za ka kunna motan. Idan ka kunna motan, za ka juya steering haka, ka juya shi, ka ƙure shi a gefe ɗaya, sannan ka dawo ka juya shi, ka ƙure a nan gefen shi ma. Bayan ka gama ƙurewa, sannan sai ka dawo da steering ɗin straight. In dai har babu wani matsala, za ka ga wutan ya ɗauke automatic. Da wutan traction light da wutan steering idan ya nuna, za ka ga duka sun ɗauke. Akwai kuma wasu motocin, misali idan an yi aikin ƙafa ne, idan kai tafiya da su a tafiyan da bai wuce 30 zuwa 40 ba, na minti 4 zuwa 5, wutan zai ɗauke automatically. Haka kuma akwai wasu motocin da idan babu scanner, za ka iya cire kan batir kawai, ka ba shi minti 10 zuwa minti 15, motan ta yi resetting, ka mai da kan batir ɗin, lafiya lau wutan zai ɗauke idan dai har babu wani matsala a jikin tsarin. So wannan tsari ne mai matuƙar amfani a jikin mota. Idan har motanka ta nuna wannan wutan na traction light, yana da kyau ka je ka samu bakanike ko electrician wanda yake da experience akan wannan tsarin ya maka bayani a kai, ko kuma ya magance maka matsalan. Ko kuma idan ka kalli wannan bidiyon, za ka yi amfani da wa'annan method ɗin da na yi bayani. Idan har ka gwada amfani da wa'annan method ɗin ka ga bai bari ba, to sai ka kai ma a sa maka kwamfuta a duba a gani, maybe ko sensor ne ya yi datti, ko kuma akwai inda wayan sensor ya tsinke, ko kuma akwai wani matsala daban. So wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan yi akan wannan tsari na traction control system. Duk da akwai ƙarin bidiyo na biyu wanda za mu yi gaba, wanda za mu yi bayanin sensor sensor da suke da alaƙa da traction system, irin su steering angle sensor da Stability control system sensor da sauransu. Duka za mu yi bayani na wa'annan abubuwan a bidiyo na gaba. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Kar a manta a yi mana liking, a mana sharing, a yi mana commenting don YouTube su yi recommending na bidiyon mu ma jama'a. Idan har bidiyon mu yana burge ka, kar ka daure ka yi mana wa'annan abubuwan. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, wanda aka fi sani da Bin Harun Autofix, wanda ke kawo muku abubuwan da suka shafi gyaran mota a cikin harshen Hausa. Sai kun ji mu a bidiyo na gaba.